Hausawa sun yi wani karin magana suka ce gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba. Muna yin wannan ne domin faɗakarwa da kuma abin da ya shafi 'yan uwantaka na addini da kuma 'yan uwantaka na kasuwanci. Kwanakin baya an samu irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe, kuma yanzu ma ana nan ana samun su. Abin da muke jan hankalin 'yan uwanmu, musamman masu harkar maganin gargajiya da na Islamic chemist, dole ne ya zamanto mun yi amfani da baiwar da Allah ya ba mu, da hikimar da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu, da kuma ilimin da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu daidai gwargwado na sanin wasu magunguna. Wanda sannan wannan sanin magunguna ba ya taƙaitu ba ne kawai a kan neman kuɗi, ya taƙaitu ga neman kuɗin da kuma abin da ya shafi ya ne taimaka ma al'umma. Akwai wanda zai zo ya kawo maka bayani baya buƙatar magani, kai ka san baya buƙatar magani, shawara kawai yake buƙata. Akwai wadda za ta zo maka da bayani na abin da yake damunta, wallahi ba ta buƙatar magani, shawarwari take buƙata. A yi amfani da wannan ilimin wajen taimaka ma al'umma, ba wai kuɗin hannunsu ba. Sannan abu na gaba, kai Allah ya zaɓe ka ne cikin al'umma ya sanar da kai domin amfanuwar al'ummar. Ka zamanto masu amfani ne a al'umma, ya zamanto ka zama tsani wanda za a hau a samu daidai, gada wadda za a hau a tabbatar da alkhairi. Ba hadafin kawai shine samun kuɗi samun kuɗi ba. Akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da suke zuwa, za ka ga mutum ya kawo maka matsala wadda tsakani da Allah za ka ga matsala ce wadda kawai shawara ce, amma sai ga an ɗauki kuɗi masu nauyi an karɓa a wajen mutum. Kai tsakaninka da Allah, wannan amana da Allah ya baka na sani, kai ka san ba daidai kai ba. To kar ya zamanto an samu matsala a duniya da lahira. Faɗakarwa ce wannan ta farko. Ta biyu, akwai ma wanda suke amfani da maganin gargajiya waɗanda suke sa abubuwan da bai kamata ba. Idan na wannan magana, ina maganar 'yan uwa masu buga magunguna irinmu na kwali ko na roba. Za a ce magani ne wanda ya shafi matsala ta maza ko ta sanyi ko ta wani abu. Sai mutum ya zo ya ce maka, malam, na sha maganin gargajiya wanda zai ƙara min kaza, amma kaina yana ciwo, ba shi da bambanci da waccan bega da ake siyarwa ta ƙwaya. To wai dama kuma maganin gargajiya ana samun irin wannan? Sai in kada baki in ce maka a'a, sai dai idan maganin ya maka ƙarfi yanayin jininka, ko kuma kana da wata lalura wadda shan wannan maganin shi ya ƙara ƙarfin wannan lalurar ya zama kanka na ciwo. Idan na yi kuma kyakkyawan in na yi zato wanda ake yi shine, ko kuma wanda ya dafa maganin ya sa ƙwayoyi a ciki, wanda ana yin haka, ku kun san kuna yi masu yi. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku san cewa amana al'umma tana wajen ku. Duk lokacin da mutum zai zo ya bayyana maka cikin shi, ya bayyana maka sirrin shi, ya riga ya baka amana kan shi, saboda yana ganin akwai wani abu da Allah Subhanahu wata'ala ya sanar da kai wanda bai sanar da sauran al'umma ba. To ka yi amfani da wannan sanin da Allah ya baka wajen taimaka ma al'umma gaya, kar hadafin ya zama kawai abin duniya ne. Wannan nasiha ce a gare ni da kuma dukkanin 'yan uwana masu irin waɗannan harka na magani. Shi magani, Bahaushe ya ce a yi magani, wanda kai ba kai za ka warkar ba, Allah Subhanahu wata'ala shi ne yake warkarwa, amma kai ne sila, saboda ka san wasu itatuwa wanda aka haɗa su suna warkar da ciwo kaza, suna warkar da ciwo kaza, wanda ko maganin ka bayar ba so ɗaya ba so biyu ba, an gwada kuma an samu natija yayi. Ka ba da irin waɗannan magunguna da yawa kuma an yi amfani da su kuma an ga amfaninsu. To shi ne yake ƙara maka ƙwarin gwiwan cewa eh lallai waɗannan magunguna da ake bayarwa suna amfani. Wannan nasiha ce a gare ni ga dukkanin 'yan uwa, mu gyara sai Allah ya gyara mana, ya sa mana albarka a cikin kasuwancin mu, sai ka samu abin da baka taɓa tunanin ma za ka samu ba. Akwai wanda in kai treatment ɗin shi, abin da zai ɗauko ya baka, ka kusan shekara baka samu irin shi ba, saboda daɗin abin da ya ji na samun sauƙi ko samun lafiya. Ita hanyar Allah tana da yawa. Allah ya samu faɗaka.